Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da yau. Gashi Allah maɗaukakin sarki a cikin ikonsa ya sake dawowa da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, domin tattaunawa da shi akan sha'anin tsaron ƙasarmu. Kamar yadda kuka sani, biyo bayan korar da muka yi wa Turawa da kuma irin matakan da aka ɗauka domin tabbatar ma ƙasarmu da cikakken 'yanci, har yanzu da sauran rina a kaba a cikin wannan ƙoƙari da muke yi. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gashi kamar yadda na bayyana, yanzu mun dawo a nan fada da tambayoyi da kuma waɗansu bayanai da muke so mu samu akan ina aka kwana, ina aka tashi dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu Nijar, biyo bayan duk irin abubuwan da muka yi na gugurmaya tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu, korar Turawa da kuma sauran matakai da aka ɗauka na sha'anin tsaro da dai sauransu. Amma duk da haka, a cikin 'yan kwanakin nan muna ta ganin hare-hare na 'yan ta'adda nan da can, abin da ya soma ɗauka hankalin 'yan ƙasa. Me ke faruwa ne, ya mai girma shugaban ƙasa? Menene matsala, ko kuma wace irin makama ko matashi ya kamata a cikin wannan zance?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle lokaci zuwa lokaci ya kamata a tattamna don 'yan ƙasa su san mi ake ciki, mi kuma ake gayi bisa kai ga wannan gwagwarmaya.
Na'am.
Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasanmu Niger, don 'yan Niger da sun ka rasa rayukansu saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe ƙannansu da yannansu da uwayensu gaba ɗaya saboda Faransa ta cimma gurinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe.
Na'am.
Mu yi 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na Confederation ɗinmu duka ta'aziyya, soja ne ko farar fulla ne, wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mu yi fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi bakuncinsu.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Mu yi ma sojanmu na ƙasanmu Niger da na ƙasashen Confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke ga yi kullum na su kare ƙasanmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasanmu da al'ummar ƙasashenmu na Confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun ka rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da bayansu.
Na'am.
Allah da ya karɓi aron ransu ya yi musu rahama.
Amin ya rabbi.
Ya sa kwanciya hutawa ce.
Amin, amin.
Shi a magana farko da zan farawa kan ba ka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi.
Na'am.
Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar Turai ne, 'yan milkin mallaka kenan, suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu.
Na'am.
'Yan ƙasar Turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya, ko suna juye musu lisahi, su ce musu ku ta yi jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kawo mana zancen jihadi.
Ko alama.
Tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar.
Na'am.
Khalifa na shidda, sa'annan musulunci ya shigo Nijar.
Ya shigo Nijar ba.
Gaba da ƙasashen Larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin Musulunci muna cewa muna 1446. To Nijar tana cikin musulunci wajen shekara 1400 da sun ka wuce.
Na'am.
Kenan ba a gada muna addini.
Ba a
Ba a ce muna yaƙin addini ne ake yi muna, ƙasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da tara ma, duka Musulmi ne.
Don musulmi ne. Haka ne.
Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar, alhamdulillah?
Ba shi ba.
Saboda Allah. Kenan mutane ne da wasa ne ake da hankalinsu, waɗanda manyansu in ka ka diba duk babu ɗan ƙasanmu ko babu 'yan ƙasashen ga namu.
Duk haya su ake yi.
Duk na haya ne, daga wasu ƙasashe sun ka zo.
Haka ne.
Masu ba su kuɗi, masu ba su horo, masu ba su makamai babu sunan. Ƙasashen Turai ne. Faransa gaba. Faransa ƙasa ce da kullum cikin sheri take. Lokacin da duk kaga Faransa ta sa bakinta, to ba alheri ba ne, don haddasa cuta kawai ne. Su ci gaba da satar da suke yi muna, su yi ta kamar wadda sun ka saba. Ina baka ɗan tarihi kaɗan ka san abin da ke ga faruwa Niger. Cikin rahama Allah ne ma muke da mun ka kai yau shekara 2 kaɗan ababu cikin wannan abin.
Masha
Kuma nuhinsu da ƙarhin da suke tsammanin suna da shi bai ba su nasara bisa kai gare mu ba, tunda mu ba waɗanga da ake cewa 'yan ta'adda ba, sojan haya ne a gaba gamu. Ƙasashen ga na Turai su ne a gaba gamu. Me ba gare mu sun ka fara ba waɗannan ƙasashe na Turai. Kana Turai shekara 1979, akwai wasu ɗalibai da sun ka kai hari watan Novamba na wannan shekarar cikin babban masallaci na Makka.
Nan Ƙaba.
Sun ka ɗauki 'yan ƙasa waɗanda sun tahi alhazai da sun ka tahi sallah shekarar nan 1979, waɗanda ba su gane 1979, 1979 watan Novamba, sun ɗauki mahazzata wajen 300 sun kai garkuwa da su.
Subhanallah.
Abin nan Faransa ita da wutar da duka ga ta tashi Ita ta sa mata essence.
Da hannunta.
Ita ta farko tana da manufarta man.
Kwarai ƙwarai.
Ta zo ta ce ma Saudi Arabia, a ina son in kama muku ku ga ƙarshen wannan abin. Saudi Arabia sun ka ce to cikin masallaci ne ake, addini bai yarda ba wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci.
Ya shigo Harami.
Mu ne ke wasa da wannan, amma waɗanda sun ka sani sun san haƙiƙa ne bai kamata ba a shiga masallaci da takalma, bai kamata ba wanda ba addinin shi musulunci ba ne ya shiga masallaci.
Ya shiga Haka ne.
To ba man nan ne ba maharin da sun ka ƙi yarda su amince, sun san kumbiya kumbiya duka Faransa tana bayanta.
Abin da a can baya, Haka ne.
Sun ka ce yanzu ƙasar da adda addini guda da mu ita za mu karɓa ta kama muna mu ga ƙarshen wannan garkuwa da an kai da alhazai. Sun ka amshi taimakon ƙasar da aka ce ma Pakistan. Pakistan ta kawo ƙwararrun sojawanta, wata guda an kai Ana fafatawa, mutum da sun ka mutu sun yi mutum 400.
ana fafata.
Wannan na farko ne. Wannan wuta ta mutu, Faransa ba ta cimma burinta ba, da ita da sarwar ƙasashe masu mara mata baya. Sai sun ka kurna wata wuta 1980 zuwa 1986. Ina sun ka kurna ta? Can Afghanistan.
Afghanistan.
Kun san da an kai ta yi Afghanistan da 'yan ƙasa Afghanistan da 'yan ƙasa Rasha. To wannan duka akwai waɗanda annan masu laɓewa ga sabara su halbi barewa.
Haka ne.
Kai wani bi har hawan sabara ma suka yi su halbi barewa, ba su ma laɓewa, suna nan tare da waɗannan 'yan ta'adda.
Ba ma laɓewa ba ƙwarai kuwa.
Tuna sowa na nike yi don mutane su gane da mu Nijar cikin rahama Allah ne muke da wannan abun ya faru yau shekara 10 sha wani abu, kuma ƙasarmu tana nan tsaye.
Haka ne.
Wuta ta mutu Afghanistan, sun ka kurna ta Iraq.
Ta Afghanistan ɗin. Subhanallah.
Su dai waɗannan mutanen gungunsu kowa ya gani kashin da an kai, mutuwar da an kai Iraq. Wuta ta mutu Iraq, sun ka kawo ta Siri. Kuma ba wani abu ba ne fa, duk ƙasashen ga in suna cikin tashin hankali, arzikinsu sai a samu a sata yadda ake so.
Neman ɗaukar duniya.
'Yan ƙasarsu a yi musu walaƙaici yadda ake so, a hana su kwanciyar hankali cikin ƙasarsu, a hana su hanyar hijira su je wata ƙasa su biɗi maɓuya. Siri ba ta ƙare ba, ai kun ga sai kwanakin bayan ga cikin wagga shekara shi ma abin da ya faru, wanda an kai ma kirarin ɗan ta'adda, yau gashi shekaran jiya yana Faransa.
Shekaran jiya. Mun gani. Ɗan ta'adda sun ka.
Me wannan abin duka don su gwada ma mutanenmu da annan kamar waɗanga da a cikin Lac Chad, sojawan hayarsu da waɗanda annan ɓangaren ga tare ne suke da manyansu. Paske su namu sun diba sun sa cikin ƙwaƙwalwarsu waɗanga da a Siri ko waɗanga da a Iraq su ne manyansu. Don shi an mahari da sun ka sa wuta Siri da bata mutu ba, har yanzu ma bata mutu ba, tunda wanda an kai ma kirarin ɗan ta'adda Amerika har bisa takarda biɗa an ka sa shi ko har da tukuici an ka ba da wanda ya samo shi, yau gashi shine ke zuwa duk shugabannin nan har hannu yake yana gaisa da su.
Bata mutu ba har. Hatta ƙwarai kuwa.
Sai a ce mu yan juyin miliki ne, mu da ba mu kashi kowa, ba mu kwaci kowa, mu ne yan juyin miliki waɗanda sun ka kashe da sun ka yi babu irin ɓannar da ba su yi, yau su ne kake ganin ana tarbo.
Ƙwarai. Haka. Su ake.
Sun ka ƙare Siri, sun ka kurna wuta nan kusan mu Libi, sun biɗi su kurna ta Algeria, Allah bai ba su nasara ba.
Haka ne.
Tunda kun san Algeria tun 1992 har ya kai 2006 suna cikin ta'addanci mai tsanani, wanda wani movement da aka ce ma Front Islamique du Salut shi ya yi shi, shi kuma yana da Groupe Islamique Armé da an ka fara, Abbas Madani da Umar Belhaj, su sun kai wannan jagora.
Misali. Haka. Ehe, ehe.
To Algeria ta yi gwagwarmaya, ba ta raida sun ka shigo mata ƙasarsu ba su munahikan nan, shi yasa ta wahala, amma sai da ta ciyo kan abin da ta ciyo kan shi 2006, yan kurakurai da sun kai sarwa su wajen 700 ake tsammanin zuwa 1000 sun ka gudano sun ka shigo Mali, Iforas, oh, inda aka ce ma yanzu Adarar da Iforas, nan sun ka shigo.
Ta samu kanta.
Don can ba su ci nasara ba, sun ka tada wuta Libi. Su ne mutanen, su ne kun ga abin da ya faru Libi.
Duka dai su ne har yanzu. Ƙwarai kuwa.
Da Libi waɗanda sun ka shigo Mali sun ka shigo bisa kai da an yi wani rijejeniya, an ce musu in sun saki wancan shugaban ƙasar Libi nan ana ba su ƙasar kansu cikin Mali.
A yanka musu.
Tarihi ne nike ga maimaitawa don mutane su gani ƙasashen ga da ni gai cikin wani hali suke yau. Ƙasashenmu waɗanga Nijar da Burkina da Mali cikin wani hali suke, halin su guda ne.
Mu sai muyi godiya ga Allah.
Su gane da akwai rahama Allah bisa kai ga la'amarinmu ko na ƙasashenmu da ya sa duk abin da ake kirari muna tsaye.
Ƙwarai kuwa.
Faransa wagga da magoya bayanta ita ce bata sauya ba, ita ce ta haddasa duk wannan fitina cikin ƙasashen duniya. Waɗanga kaɗan ne ƙilgo na tsakuro cikin ta'aggazar da take gayi da waɗanda masu kama mata baya na taron Turai da Amerika.
Aka tsakuro ba. Na'am.
Dan mutanen su san waɗanda muke ga yaƙa ba ƙananan ƙasashe ba ne. In muna tsaye yau, Rahama Allah ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba dubaran mu bace. Allah ya kama mu sojawanmu sun yi tsayin daka, Allah ya sa musu son ƙasarsu, sun kummatu sai dai su mutu, amma ba su bari a yi ma ƙasarsu milkin mallaka wanda an ka yi makakin nan mu. Tunda kuna tune da wanda an ka yi makakin nan mu.
Insha. Sosai, sosai, sosai.
Nan da Konni wajen cikin sati guda wajen 15,000 sun ka kashe.
Inna lillahi.
'Yan ƙasanmu Nijar na Konni da kewaye 15,000. Kowa ya san shi Voulet Chanoine. To shi ne wannan fitina da muke ciki, kuma wannan ƙoƙari da jajircewa al'ummar ƙasa da sojawan ƙasa sun ka ɗoka, sun ka kare ƙasanmu da kake gani har yau akwai hari da ake kai muna. Mai waɗannan harin su ma tsaro su an kai.
Na'am.
Tsari ne da Faransa da ma masu mara mata baya sun ka yi yahi shekara guda. Da mun ka zo mun ka tunkure milki wannan da mun ka gane inda yake son ya kai ƙasanmu Nijar. Faransa kwana biyu mun zo 26 na watan Julai 2023, Faransa 28 na wannan shekara, na wannan wata, tattara wani taro da aka yi na manyan runduna wanda aka ce ma Conseil de Défense bisa kai ga Niger fa.
To.
Abu da ya faru Niger, Conseil de Défense sun ka ce a ɗauki matakai. Waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger, ka a bari su yi ƙarshe. 'Yan Niger masu goya musu baya, a gwada musu kuskure ne, ka su goya musu baya. A yi duk da za a yi, a yi razanar da su ko A ba su tsoro don ka su ci gaba da goyon baya wannan.
A ba su tsoro. Haka.
Faransa sai ta tashi, na taɓa ganin shi cikin wani tattauna da mun kai.
Da Muka yi a can baya.
Sai ta yi wata ƙungiya da suka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wannan Commandement pour l'Afrique na gaye shi wancan lokacin, ita kamar ɓangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi. Tunda sai dawo inda an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya, ba ta cimma guri ba. Sai dawo ba ta iya cimma guri, tunda sai dawo shugabannin ƙasa ne ke ɗauka wannan sanka, 'yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi. Babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani, in dai ɗan adam ne mai sunan ɗan adam, mai mutuncin ɗan adam, mai darajar ɗan adam, babu shi.
Bai yarda.
Shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na sai dai awo, ko Najeriya ne, ko Benin ne, ko Cote d'Ivoire ne, ko Senegal ne, sun yi taborin su dai na iska, amma abin bai yi tasiri ba. Faransa da ta ga wannan ba zai kai wata ba ga haƙonta ya cimma ruwa, sai ta yi wannan Commandement pour l'Afrique wanda na gaye shi ƙasa 15. Da Faransa cikin ƙasa biyar take nan ƙasashenmu na Afirka. Sai yanzu sun ka sake tsari, tunda Amerika tana da AFRICOM, su ma sun ka sake tsari sun ka yi Commandement pour l'Afrique. Yanzu daga ƙasa biyar da suke da ƙafa ciki wannan, sun ka maida shi cikin lisahinsu a maida shi ƙasa 15.
Abin su ta su bar Afirka.
Abinda su yi ta jama'in Afirka waɗanda masu yarda dai, tunda kowa ya sani, ina ce ma ina cikin gari biyar, amma ina son in hita gari biyar ɗin nan sai in mamaye kuma wasu gari 15. In dai kana da hankali, in na ce ma na hita, kai kana ce min, "Malam, ina ka hita?" Ka ƙara mamayawa wasu 10 ka ƙara.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? Don wannan mutane sun gane da shi. Wannan shugaban na gaye shi, Pascal Yani ake ce mishi, wanda an ka ba wannan Kwangila nauyin ya ga dubara da za a yi don a musguna ma Confederation ɗinmu ne kawai fa. Shi ne aka ce ma Jean-Marie Bockel. Na gaye shi wancan lokaci. Jean-Marie Bockel ɗin nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui, su ma na gaye su. Yanzu wannan an ƙare da shi, sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya. Cutar su ba ta da ƙariya. Wata ƙungiya da suka ce ma Cellule Sahel, kamar ƙungiyar Sahel kenan, ƙungiya mai kula da mu kawai.
Wancan an yi shi na Afirka gaba.
Na Afirka, commandement wancan na soja ne. Yanzu an ƙirƙiro wata kuma da aka ce ma Cellule Sahel de l'Élysée, kamar ta shugaban ƙasa, fada shugaban ƙasa.
A nan take.
Cellule Sahel ɗin nan, suwa da suwa ne an ka sa ciki? Waccan na gaya ma sojawa ne an ka ba wannan kwangila su je su yi lisahi abin da ya kamata a yi. Sun ka yi lisahi, sun ka kawo, sun ka kama Jean-Marie Bockel. Jean-Marie Bockel 23 na watan, mi aka ce mishi, Oktoba 2024 ya kai ma Emmanuel Macron ga abin da an ka tsara a ciwo kan waɗannan 'yan ƙinji na ƙasashen Sahel. Yanzu sai an ka ce mai, to kai ka cika naka, amma ka je ka gaya ma ƙasashen Turai abokan tahiyanmu, tunda su ne ke mara muna baya, ga abin da nuhin da ke gare mu. Dan gobe in mun ce su kama muna, su kama muna. In mun ce mu ta yi Niger, su bi mu sai Niger. Mu maido ta dai cikin wannan zamanta na Bauta na milkin mallaka.
na bauta.
Sai sun kai sabuwa wagga da na gama sabuwa wannan wadawa an kasa ciki. Sai an kasa ƙungiya wagga mai kula da harshen Turanci, wadda Yamai ne an ka kirkira ta.
Ta
OIF. Organisation Internationale de la Francophonie.
Francophonie.
Akwai mutanen ta ciki, cikin wannan ƙungiyar akwai mutanen 'yan leƙon asiri na ƙasar Faransa wanda aka ce ma DGSE.
Akwai
Akwai mutanen wata ƙungiya ta ministère na harkar ƙasashen waje wanda aka ce Ministère français des Affaires étrangères. Akwai direction da aka ce ma direction géopolitique. Akwai mutanen ta ciki. Su ne ukun nan sun ka game kai sun kai ƙungiya guda. Shugaban ƙungiyar wanda Macron ya ba wannan kwangilat cikin September na 2024 ana ce mishi Christophe Guilhou. Christophe Guilhou ɗin nan ya yi zama ambasada Cameroon. Daga ambasada Cameroon ya komo, ban san ina sun ka sashi ba, sai dai yanzu da sun ka bashi wannan, sai an ka naɗa mai kamar shi ne shugaban ra'ayin da duk ya dibi Sahel na ƙasar Faransa. Yanzu shi kuma sai ya ɗauki wani ya naɗa conseiller zuwa ga ƙasashen Afirka.
Shi zai ba da shawara.
Shawara.
Yadda za a yi da Afirka.
Ba'ala duka su ne za su ba da shawara. Shi sunan shi Jeremy Robert ake ce mishi. Yanzu su ne waɗannan sun kai ƙungiya waɗannan. Duk wani abu da kake gani ana rubuta na ɓanna zuwa ga ƙasashen mu na Niger, su ne an ka ba wannan kwangilat. An ka ce musu kuma wagga kwangila ku cika ta, kuɗi inda kuɗi ne ke aiki, to kuna da kuɗi
bila adadi.
Bila adadi, babu iyaka. Nawa kun ka tambaya, nawa za a baku. Amma kuma ku kuma dole ne, dole ku ne sai kun yi abin da an ka baku umurnin ku yi. Shine abin da duk ya faru ƙasashen Sahel, ku ɓata shi. In hari guda an ka kai, ku ce an kai hari 100. Ku ce an kai hari nan, an kai hari nan, an kai hari nan. In ba a kai ma hari, Ku ƙirƙiro shi, ku ce an kai hari wuri kaza.
su ƙirƙiro shi.
Ku dibi shugabanninsu, kowane ku yi mishi balshe. To wanda Allah bai yi mai balshe ba, kai kana iya mai balshe? Wannan umarni an ka ba su. An ka ce alaƙar da a tsakankaninmu da wasu ƙasashe kama Rasha, kama Turki, kama Iran, kama China, kama Koriya ta Arewa. Wannan alaƙa a gwado ta kullum bisa kai ga lalan hanya. Kamar ba alaƙa ce ba ta imani, musguna ma mutane ne aka yi, ba a son mulkin demokarasiya, ta'addanci ne na 'yan kudeta, su ne an ka mara ma baya.
A dai ɓata ta dai kwata-kwata.
Waɗannan ƙasashen ba su san darajar demokarasiya ba, ba su san darajar ɗan adam ba.
San A dai ɓata dai tsari.
A ɓata su. Banda wannan, duka abin da an na ƙarya shine kake gani yana nan yana faruwa.
Yana ta yawo yanar gizo, suna ta ƙirƙira.
Yana ta yawo yanar gizo, a haddasa shi, a shirya shi, a yi mai ado, a kai ma jama'a, tunda sun san da jama'a mu dibin suka yi ba duka sun kai karatu ba, komi an ka ce musu yarda za su yi.
Yarda za su yi.
Su ne dibin da suke yi muna kenan.
Su ko ba san yau kai ya waye ba.
Ba su ɗauke mu da mutane masu hankali ba, su ɗauke mu ma matsayin ɗan adam ba, bale mutane masu hankali.
Subhana. Haka.
Kaji tsarin da sun kai bisa kai ga ta'addanci, sun ka sai kayan yaƙi, kuɗi da 'yan ta'adda, a ɗauko na wani waje a kawo wani waje don su yi ta kamuna hari. Duk abin da yake na arziki ne, inda Nijar za ta iya samun arziki, ko Mali za ta iya samun arziki, ko Burkina za ta iya samun arziki, shine mu kama misalin bututun mai, Mali gidan zinariya, Burkina gidan zinariya.
Bututun mai ɗin.
Wannan abin an ka ce musu ku yi ta kai mishi hari.
Duk a ɓata su.
Duk inda gari yake, kak ku bari mutanen nan su kwana lahiya. Inda soje suke, muna ba ku drone mai sakowa bomb bisa kai ga sojawansu. In ta ƙasa suna iya su kore ku, ba ku zuwa wajensu ta ƙasa, ku yi ta sako musu drone.
A turo wannan 'yan ƙananan jiragen masu bama-bamai.
Eh, yan jirage masu babbar cuta, masu babbar ɓanna. Kuma waɗannan jiragen game kai ɗin ƙasashe kamar Najeriya da shugabanninsu da Benin an ka sayo su da sarwar ƙasashe, mun sani.
Bene. Kun yi bayanin shi can baya ƙwarai.
Na yi bayanin shi can baya, kuma abin ya ƙara ƙarfafa, muna kaiwa gare shi.
Insha Allah.
Ka ga wadda sun kai duka a sa da baibiya kai da baibiya da tarnaki har da ma wani abu ɗarmun talala duka a sa.
Su dai a ce ƙasashen AES sun kasa.
Ƙasashen AES babu lahiya.
Ba,
Nan kake sanin minahikai ne.
Ƙwarai.
Duk abin da ake yi ƙasashen AES shi ne ya hita ko ina. Diba nan Palestine, ƙasa guda. Yanzu yau shekara guda ne da wata 6 ina ji.
Na'am.
7 ga watan Oktoba 2023 an ka tada wannan yaƙi na Palestine Gaza wannan.
Na Gaza.
Zoke yau yalla wata shekara da wata 6 ko
Haka.
mutum wajen 50,000 an ka kashe. Wa ka ji yana magana?
Ba su ma magana.
Babu mai zancen.
Wanda ya ce ma zai kai musu ɗauki sai su ce za
Ɗauki sai a ta'addanci za a yi mishi, ta'addanci za a yi mishi ko a kashe shi.
su ka hituwa suke su hana. Ƙwarai.
Shi nan abinda bai kai bai kawo ba sai a hambara shi. Menene nuhinsu na hambara wannan da suke yi? Dan akwai wani abu da an kai su ne ke gayi tun nan ma har ƙungiyar duniya wadda da aka ce ma Nations Union, abinda sun ka ce ne ake yi. Akwai wata doka da sun ka sa kamar wai ƙasa in akwai tashin hankali muna iya ga gashin kanmu mu ɗauki niyya, mu ƙasashen Turai masu ƙarhi masu arziki, sai mu ta yi mu kai ma mutanen nan agaji. Milkinsu ya so, milkinsu bai so ba. In milkinsu ya ce zai ma shiga wata gardama sai mu hambare shi. Shine aka cewa droit d'ingérence humanitaire. Wannan duk abin da kake gayi suna yi, suna biɗa yara, suna biɗa 'yan ta'adda waɗanda sarwa ba su san ma manuha ba. Sun maida shi abin ƙabilanci, sun maida shi abin iri kaza ne ke iri kaza. Duka tsara shi ne suke yi.
Don wata manufa can kawai.
Suna samun waɗanda hankalinsu bai kawo ba, ko waɗanda hankalinsu ya kawo sun san aikin da suke yi ta'addanci ne, ƴan uwarsu ne suke nan suna kashewa, amma kuɗin da ake basu sai su raida su yi wannan aikin.
Sun rufe musu ido.
Amfanin da suke samu sai su raida su yi wannan aiki.
Haka ne.
Shi ne muke ciki, shi ne muke ciki wanga lokaci. Kuma shi ne sojawanmu sun kai tsayin daka, sun ka ce sai dai mu ƙare, amma ba mu raida ƙasanmu mu koma bayin kowa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Shi an maharin da ka gani muna nan tsaye har yanzu daren daƙam. Suna kai muna hari, muna samun 'yan uwa 'yan ƙasa sojawa da farar fula da suke kashewa. Amma abin da sun kai, gurin da sun kai, kamar ƙasashen ga da na gaya ma, gurin da sun kai, son suka yi yau a ce ƙasashenmu suna cikin wannan matsayi.
Na'am.
Kenan abin da sun kai zaman sata wannan su komo suna sata shi, babu mai yi musu magana.
Wanda sun babu musu magana.
Kashi an maharin duka wani kumbiya kumbiya da kake ji ana yi, kuma sai ana game kai da wasu 'yan ƙasa da hankalinsu bai kawo ba, ko waɗanda hankalinsu ya kawo sun san abin da suke yi, me kwaɗai.
Kwaɗai ya musu.
Kwaɗai ne yasa suke wannan aikin.
Ƙwarai. Allah ya kiyashe mu.
To Allah ya ceto su.
Allah ya kiyaye mu. Amin, amin ya rabbi. Cikin irin duka dai abubuwan da suke faruwa na waɗanga hare-haren, musamman sai muka ga cewa an yi yawan kai hari a nan yammacin ƙasar mu ta Nijar. Kuma bayan shekarun baya da muka ga can da wajen gabasci ne lokacin ana Boko Haram. Me yasa suka hito da can suka komo nan, ko kuma a'a na can ɗin suna can na nan suna nan, kuma salon yaƙin ne ya canza, ko yaya ne al'amarin yake? Mutane na son su fahimta.
Ka san abin duniya ta he yake.
Na'am.
Ai da na fara yi ma ɗan tarihi kaɗan tun 1979 na ce ma ko yau shekara nawa?
979.
56.
56.
Ka gani ko?
50, 50.
Yana nan tahe.
Na'am.
To shi ne ƙasashe wannan kan shekara 100, Allah ya raba ka da kahirin mutum. Bai san bar da Allah ne ke yi.
Bai sani ba.
Shekara 100 ya tsaro ina cuta ma ƙasa kaza. Har wutar ƙasa wannan take mutuwa, akwai ƙasar da nike hange. Shi ne fa.
Su kullum ba son zaman lahiya.
Shi babu ina zaman lahiya, an yi zaman lahiya su cimi. Shi ne matsala. Da cikin Lake Chad. Ana nan Lake Chad mu masu jin tausayi har gudunmawa ko da taimako mun ka kai ma Najeriya ko.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Soja mu ni ma mai ma wagga magana. Tun abin bai yi wurki ba na yi zama can shekara 3.
Na'am. Kun goga da su can.
Babu inda ban sani.
Haka ne.
Tun yana 'yan ta'adda waɗanga da ake iya zamna a tattamna da su, kamar waɗanda ke cewa milki bai yi muna kaza ba, ana iya a tattamna da su a shirya, ina can.
Haka ne.
Na san komi da ke faruwa can. Nigeria da mun ka kai ma wannan gudunmawa, soja mu Allah ɗaya san iyakar nawa sun ka mutu. Cikin Nigeria fa, duk yawan sojan da suke bugun gaba suna da yawan soji. Sojan Niger da sojan Chadi sun ka kai musu hari. Mutanen na nan da rai. Minister na tsaron ƙasa, General Mohamed Tumba, yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya.
Cikin gida. Na cikin gida.
Wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna, ƙiya sun kai. Damasak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amshi Damasak, ba su zo ba.
Bayan sun kore 'yan ta'addan su.
Bayan sun kore 'yan ta'adda tun Damasak sai da sun ka bullo har Malam Fatori, kilo wajen 100 da wani abu.
Allahu akbar. Na'am.
Sojan Najeriya ba su zo ba. Don mu mun kai gudunmawa wannan lokaci. Abin ya samu ya kwanta. Me abin ya kwanta saboda 'yan ƙasar Turai wannan ba su samu mashiga wannan lokacin. Mulkin Najeriya na wannan lokacin bai saka musu ragama kwata-kwata ba. Akwai sakin ragama tunda suna shigowa suna ɓanna, suna haɗa kai suna kama 'yan ta'adda, amma cikin hirgice ne suke shigowa, ba su samu sakin ragama ba.
Na'am, na'am.
Kamar ga yanzu. Yanzu ana nan cikin tahiya sai AES, tunda Mali ta kori 'yan Faransa, Burkina ta kori 'yan Faransa, Niger mun ka kori 'yan Faransa, kowa ya sani.
Na'am.
Mun ka ce to mutanen ga in mun ce mu fuskance su ƙasa guda-guda Cuta muna za su yi. Mu taru mu gama ƙarhi da ƙarhe mu fuskance su. Mun san wannan lokacin ba su iya komi da mu sai abin da Allah yi.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka gama ƙarhi mun ka yi wannan aka ce ma Alliance des États du Sahel. Kenan haɗin kan 'yan ƙasa Sahel. Wadda mun ka yi ta 16 ga watan September. Mun ka koma mun ka ƙara gaba. Mun ka ce kai yanzu ƙungiya guda ce ta ƙasashen Sahel wadda aka ce ma Confédération État du Sahel ko Confédération AES.
Aka ƙara mata ƙarfi.
An ka ƙara mata ƙarhi, mun ka ɗauki gimshiƙai waɗanda ya kamata mu ba su ƙarhi cikin tahiyan nan, kamar na tsaro, kamar na diplomasiya, kamar na ci gaban ƙasashen arziki da komi da komi.
Harkar tattalin arziki da zamantakewa. Na'am.
Mun kai wannan. Kenan tahiyanmu tana ga ƙarfi. France ba su son mu cimma guri, tunda in mun cimma guri arzikin da sun kai shekara 50 da wani abu, dibawa uranium ɗinmu tun 1968 suke sata. Sun ce muna kakku yi kusa da uranium mu kashe ku zai yi.
Ke guba ce.
Amma su suna kwasa su kai ƙasarsu su aji, su sarrafa shi su yi wuta suna saida ma ƙasashen Turai, suna arziki, mu muna talauciya muna tsiyacewa. Wannan abin an kai tai muna.
Haka.
An ka zo zinariya kai hata da ruwa ba an kai ruwan da kuke sha ma taron Turai ke baku ruwa ba.
Ƙwarai kuwa. Ce ruwan.
Kuma sun sani minahici ne. Niger cikin duniya ita adda ruwa na ƙasa mahi yawa cikin duniya. Niger ita ta farko.
Mu ne lambuwan, eh.
Amma sai ka ji an ce Niger ai ta nera ne babu komi.
Babu.
Sun san abin da a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sun yi muna ɗaukar dabbobi. Kaga wannan in mun kai mi aka ce mishi in mun ci gurinmu wannan su Faransa ya karye su. Har suke hito amma suna gai suna cewa Macron wanga ƙaramin yaro na banza shine ya buɗe ma 'yan ƙasar Afirka ido, har ma yanzu gashi nan sun san ciwon arzikinsu, suna koranmu bisa kai ga arzikinsu. Kana ji?
Ƙwarai kuwa sun gai.
To da sun ka gayi wannan kenan Faransa duk abin da za a yi tun da taron Turai ya mara mata baya sai ta cimma gurinta na ta komo Niger, ta komo Mali, ta komo Burkina, ko ta samu guda cikin waɗannan ƙasashen ya faɗu. Shi an maharin wannan abin duk da kake gani da an maido yaƙin yanzu ya hita daga can tunda wajen tafkin Chadi Niger kawai ce.
Duk waɗanga hare-haren da.
Amma nan ƙasashen ukun duka suna nan haɗe.
Sai aka zo magangama uku ɗin.
Eh, sai an ka zo magangamar ƙasashen yanzu nan ne an ka yan ta'adda sojan haya aka ɗaukowa daga can cikin tafkin Chadi ana kawo su nan cikin Burkina, cikin Mali, cikin Niger suna yaƙi. An ka ɗauko wani gungu an ka kewayo da shi nan Benin, tun da ka san sojan Benin tun wani bugu da an kai musu na kwanakin baya wannan ina ji 28 ne na watan gada ya mutu.
Da
Duk sun bar wannan, sun bar ƙasar su kwata-kwata, duk sun koma Kandi.
Sun ka gudu sun ka bar.
Sun koma Kandi wai tsarin yaƙi.
Kenan wannan kwararon ya zan burtalin 'yan ta'adda kawai.
Babu kowa. Sun ɗauko mutum 350 'yan ISWAP sun kai su can sun aje. Yanzu da hankali ne za a yi bisa ƙasashen Confederation kawai, Niger, Mali, Burkina. Shi ne an ka ba su jirage waɗanga masu sakowa bombu wannan, an ka ba su makamai iri da iri 28 har gwado su ma sun kai makamman da sarwa ne an ka ba su waɗannan makamman 'yan ƙasar Amerika sun ka ba su. Sun ka ba waɗanga da annan 'yan ƙasar Faransa sun ka ba wasu da wata makwabciyar ƙasa mu can udun Libi sai sun ka kai wasu 'yan ta'adda sun ka sa yanzu sun kai ina ji mutum 250. Zuwan farko January sun ka kai su 25 ga wata na January 2025 sun ka kai 150, sun ka koma sun ka tura 50. Yanzu ina ji kwanakin bayan nan cikin wannan wata na Avril sun koma sun tura 50. Duka 'yan Boko Haram da Faransa ta kai can ta aji. Ku ta kai ma Nijar hari. Shi amma harin da kake gani Nan yanzu kallo ya koma sama ne. Kenan kallo ya komo yamma, tunda milkin mallaka, ƙasashen milkin mallaka wannan ne gurinsu su kare da ƙasashenmu ko ƙasashe uku wanga. Shi an ne maharin da kake gani kama duka abin tashin hankali da fitina duka sun komo nan.
A dai hana ma AES ta tashi.
Ta AES ba ta tashi, tunda su gayin su in AES ta tashi, wasu ƙasashe idon su budewa zai yi.
Koyi za su yi da su.
Kamar yanzu a ce Tinubu na Najeriya mai ɗari-ɗari wanda ke son manda na bui, shi ga dibin shi Faransa ke bashi. Yadda in yadda mun hita kenan.
Sai ce ba a barin shi.
In dai ya san da shi da ƴan ƙasar shi ba su yi zama alheri ba, ya san da shi da manda na bui sai dai tashin kiyoma. Kenan dole ya kama Faransa gigigi, duk abin da ta tambaye shi ya yi dan dai ya samu wa'adi na biyu wannan. Shi a wanda kake gani nan Benin, shi a wanda kake gani nan Cote d'Ivoire, duka wa'adi ne. Na gaye shi tun fari sun hito sun yi ca, sun ce wanga mutum ƙarya yake yi muna. Macron da ya hito ya yi magana ba wanda ya ce kit. Dan ka san su waɗannan mutanen yadda suke. Kaga maharin da ake tsammani ake gani kamar nan ne duka fitina ta komo, akwai lauje cikin naɗi.
Haka ne. To mai girma shugaban ƙasa, a dangance da dai wannan magangama uku ɗin na ƙasashen Sahel, Mali da Burkina da kuma Niger, a kwanan baya a watan Janairu, a wata tattaunawa da aka yi a gidan rediyo da talabijin na ƙasa Télé Sahel, ministan tsaron ƙasa ya yi bayanin cewa akwai wata runduna da kuke ga shirya ko kuka shirya tsakankanin ƙasashen guda uku saboda murƙushe wannan matsala ta ta'addanci. Ina aka kwana game da ita wannan runduna? Akwai ta, ta fara aiki ko kuma ya ake ciki?
Wannan runduna tun yaushe da ta fara aiki. Runduna ce daban da wagga ta sai da yawo da kake jin ana cewa mun gama runduna ta jira. Runduna ta jira.
Na'am.
Wagga runduna daban take da ita. Wagga runduna tun yana tsakankanin ƙasashe Niger da Burkina, muna haɗa ƙarhi da ƙarhe muna kokowa da ta'addancin gada ƙasar Faransa da ƙasashen Turai sun ka kamuna. Tunda ba ra'ayin 'yan ƙasarmu ba ne. Na gaya ma in jihadi ne ba a yi muna zancen Addini ko?
ba shi ba. Ƙwarai kuwa.
Wannan duka ƙirƙirarsu ne. Kenan mun gama ƙarhi da ƙarhe mun kai wannan runduna. Mu ba mu yi shekara 2 ba tare bisa kai ga AES, amma wannan runduna har ta fara aiki. Yau muna bisa operation, kamar tsarin da ake yi a je a yaƙi 'yan ta'adda, 'yan ta'adda na haya waɗanga. Muna bisa hari na uku da mun kai mu ƙasashe wannan bisa kai ga wannan runduna tamu. Kenan ba ɗaya ba ce da waccan ta ECOWAS da ta yi shekara 32 ko
tana madakata ba.
Ko kusu ba ta kama ba har yanzu.
Har yanzu.
Ka taba ganin su sun je wata ƙasa sun kai ma wata ƙasa? Najeriya mai kwaramniya wannan sun taba kai mata taimako?
Ko so ɗaya.
Wace ƙasa kashi sun kai ma taimako? Babu. Babu.
Runduna ma a takarda na take.
Runduna ga takarda ce, kullum suna nan tsaye.
Na'am.
Don ku shine mu wannan gaskiya ne, runduna mun san da babu mai yi muna aikin da za mu hidda kanmu da halin bauta da halin ƙasƙanci in ba mu mun ka tsaya da kanmu ba, da mu da 'yan ƙasa duka tare da sojawansu su mara musu baya mu hita cikin wannan ƙasƙanci.
Insha Allah.
Mu hana Faransa da sarwarsu su komo su yi muna milkin mallaka.
Ƙwarai kuwa.
Mun san da wannan hakan ne. Kenan dole ne mu gama kanmu, mu gama ƙarhi da ƙarhi da ƙarhe don mu hita.
Na'am. A cikin wannan ƙoƙari na a gama ƙarhi da ƙarhe na tsakanin ƙasashen AES, muna a Nijar a keɓance akwai mu da matsaloli waɗanda a tattaunawar da muka yi a can baya kuka taɓo su, na irin makircin da ƙasashe makwabta su Najeriya da Benin suka yi mana. Duk da cewa kamar yadda kuka ce mu in sun ka shiga matsala sai mu sheƙa mu tallafa musu, amma mu koma bayan haka mu kuma idan su abin su zo su taimaka muna sai da su ake kulla makirci a zo a cuta muna. Ina aka kwana game da duk ire-iren makirce-makircen da suka yi, kuma waɗanne irin matakai mu na Nijar muka ɗauka akan waɗannan mugun nuhi nasu?
To alhamdulillah, ka san da mun ka hito mun kai wannan bayani ca sun kai gare mu.
Saboda Allah, menene unhwanin da zan samu in yi ma Nijeriya ƙazahi, in yi ma shugabannin Nijeriya ƙazahi? Wani unhwani zan samu?
Wallahi babu shi.
Ni musulmi ne, na san akwai Allah.
Ƙwarai.
Kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa ƙazahi tunda na san akwai sakamako.
Ƙwarai.
Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Menene unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasanmu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nijeriya don Nijeriya ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sa ta. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno.
Ƙwarai.
Ni da kaina da ke yi mazance na yi wata 3 wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno. To menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasayi? Abin da na gayi kamata ya yi su je su yi lisahi, su yi bincike. Akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Mai mun san da ba su yin shi tun da zance ne tabbataccen zance ne, kuma zance ne akwai maharin shi, shine ikon Najeriya akwai buƙatar shi. Buƙata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba, ba zai samu wannan buƙatar tashi ta cika ba.
Na'am.
Duk da na hito na yi zance wannan ba su bari ba. Cikin Desamba akwai wani Desamba wagga da ta wuce, akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma Muhammad Muhammad, shugaban wanda ya zamo maimakon Abubakar Rufa'i, wannan na leƙon siri duka na Najeriya shike.
Wagga da ta wuce. Leƙon asirin Na'am.
To akwai wani mataimakin shi da aka ce ma Shehu Barde. Cikin ofis ɗin shi an yi shawara. Shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui, an ka ce 'yan sayayya ne, Allahumma alam. Da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Niger waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan, sun ka taru an ka yi shawara. Shawarar nan an yi ta tun ƙarhe 10:30 har ƙarhe 4 na maraice. Duka mi yadda za a yi a cuta ma Niger. Makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komi da ya kamata dai a baƙin ta'adda. Wannan a Nigeria ya faru. Kenan maganar da mun kai ba su ɗauke ta ba.
Na'am.
Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January wagga shekara an yi taro, gagarumin taro Abuja, babban birnin Najeriya.
Najeriya.
'Yan ta'adda na gungu biyu wannan helicopter 4 sun kashe sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron Abuja.
To.
Abuja 'yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai senatoci, akwai ministrori da 'yan ƙasashen Afirka ta yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe.
Na'am.
Kowa ya aika Wakilin shi, kuma matsayi ƙarami shine na minista.
wakilin shi.
Sun kaje sun kai wannan taro.
Na'am.
Niger ɗin ga da ke tsaye har yau, mi ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita? Sun mance da ƙarfin Allah, sun mance da Allah ke komi. Sun kai wannan taro, sun ka ce to a tahi yanzu a ɗauki kwana 10 kuma a komo, tunda an ɗauki wasu matakai da za a yi. An ka ɗauki kwana 10 an ka komo. Wannan taron kama abin da ya shahi kuɗi yadda za a aika ma 'yan ta'adda wannan kuɗi in ba su kai miliyar 1 ba, Croix Rouge ta Niger ita cikin asusunta za a turo shi.
Na'am.
In dai bai kai miliyar ba. Amma in ya yi miliyar zuwa miliyar 2, 3, 4, 5 ko nawa ne, ko asusun Croix Rouge na Benin ko na Cote d'Ivoire.
Can za a tura su.
Can za a tura su, su za su dubara da za su kai ma 'yan ta'adda. Ba kullum kana ganin su ba tsakankanin Najeriya da Cote d'Ivoire, waɗanga namu da sun kai gudu.
Haka ne.
Duka ai zubin guda ne.
Haka ne.
In kuɗi ba na sefa ba ne, waɗanga kuɗi da nake ma zance na sefa In na Amerika ne, dola ko euro, su Najeriya za a tura su asusun Croix Rouge ta Najeriya.
Dala Amurka ko euro.
Shi ya tsarin da an kai 25 na watan January na 2025. Yanzu da an ka komo aji na biyu kuma na wannan shekarar, February, kwana 3, yanzu nan wurin sai an ka ce to yanzu fa mutanen nan mun ga kuna yi musu sakaci. Wannan menene aka ce matakai da mun ka ɗauka na tura kuɗi wannan, shugaban OIF ya ce shi ya amince, duka na Afirka, ya ce ya amince waɗannan kuɗin in dai an turo duka 'yan ta'adda za su samu su. Akwai waɗanda sun ce su in dai ba Nijar ba ne ba su so, su an ka ce to ba ku samu abin da ya yi miliyar 1. Waɗancan ana iya aika musu ko ta hanyar Cote d'Ivoire ko ta hanyar Benin ko ta hanyar Najeriya in dola ne ko euro. Da an kai wannan mun ka jiya wadda aka ce ma Croix Rouge, ban san sunanta ga Hausa ba, kamar ƙungiyar agaji da yake ko Ko Red Cross su suke ce mata ga Ingilishanci.
Ƙungiyar agaji ce. Ingilishi.
Mun ka jiya sun tahi taro wannan, sun ba da haɗin kai. Mun ka ce mutanen ga to muna nan da kunama cikin baki, ashe ba mu sani ba. Su naɗe kayansu 4 ga wata, sai mun ka ce musu su bar muna ƙasanmu.
Su 'yan Croix Rouge ɗin.
Yan Croix Rouge. 4 ga wata na February ai sun bar Niger. Sun san abin da sun kai, ba ka ga tahiyar su ba ta yi magana ba.
Ba su ma yi gardama ba.
Babu gardama, tunda akwai wani lalan nuhi da mun ka tardo, ashe an daɗe ana yi da su. 'Yan ta'adda masu gumagumai ga jiki, so uku suna gayyato su suna zuwa Yamai.
Waɗanda ke ƙuna baƙin wake.
Kuna baƙin wake so uku. Na farko 2 ga watan June sun ka zo na 2024. Na biyu cikin Julai, ko da mun kai sallar cikar shekara wannan, suna cikin masaukin baki na Red Cross na Niger.
Na Croix Rouge.
Nan Yamai.
Nan Yamai.
Da an ka gwado ni tele, tun da kasan ana gwado haka, sai sun ce kun ga mutunan ga shine muke son ku kare muna da shi, tunda shine ke son ya kore mu. To kan ya kore mu, Ku gama da shi.
ku gama da shi.
Wannan cikin July. Sun ka koma, sun ka komo cikin Août. Cikin Août, August, sun ka komo cikin Ana ta lalaben sa'a, Allah bai bada sa'a ba, kuma Allah ba zai bada sa'a ba, tunda ya san minahici ne.
Ana ta dai lalaben sa'a. Ƙwarai kuwa.
Zo wadda sun kai ta July wannan, har wasiƙa muna da ita wadda sun ka rubuta sun ka aika ma shugaban 'yan ta'adda na ISWAP. Muna da ita da Larabci da wadda an ka fassara. Wanda ya sa hannu bisa kai gare ta ana ce mai Christophe Foge. Ku je ku diba ku gani in Christophe Foge akwai shi nan Niger lokacin da mun ka kore su ko in babu shi. Za a sani zancen in tatsuniya ne ko gaskiya ne muke gagai.
Insha Allah.
Kaji kumbiya kumbiyar da ake yi ana gama da ƙasashe waɗannan kamar su Najeriya ko Benin don dai a cuta muna.
Da kuma waɗannan
Waɗannan kaɗan ne. Kaɗan ne da wasu ƙasashe, kaɗan ne cikin, tunda lokaci ne ba a iya a gaye shi, tunda kaga ga Turanci mun ɗauki lokaci. Don ban so mu ɗauki dogon lokaci shi ke sa ina ɗan kacewa.
Haka ne.
Amma sakamako ne ga su abu ne da gobe ma in mutum ya so ya zo sai a gwada mishi. Babu gardama bisa kai ga wannan.
A daidai wannan gabar, mai girma shugaban ƙasa, abinda ma wani lokaci kuma ke ɗan ɗauka hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar shine duk da cewa gashi yau mun tabbata Najeriya tana muna zagon ƙasa, Benin tana muna zagon ƙasa, amma sai muka ga wajen hulɗar da take tsakaninmu da waɗannan ƙasashe biyu kaman ana nuna wani bambanci bambanci. Can wajen iyaka da Benin iyaka tana ruhe ba a buɗa ba, nan Najeriya kuma iyaka tana buɗe, ana ma hulɗa wani lokaci, har ma ministan su na harkokin waje ya taɓa zawa Nan ga har ya sabar da baki ya ce komi da komi don tsakanin Nijar da Najeriya ya koma daidai. Wai ya ne wannan lamari shike? Mu kanmu ya ɗarme.
To, kanku ya ɗarme dan ku kun so ku ɗarme kanku.
Na'am.
Ai abu ne zahiri ne, ba ɓoye yake ba. Babu wani bambanci.
Na'am.
Wadda kaga kangi bisa kai ga iyaka Benin wannan, kangi guda ne bisa kai ga iyaka Najeriya.
Najeriya.
Su shugabannin Najeriya wayo ne sun kahi na ƙasar Benin. Bayan sun yi to ga hili sun ce an buɗe iyaka, sai sun ka rubuta umarni sun ka aika ma jami'an tsaro ka komi ya shigo Nijar.
To. A da 'yan ƙasa.
Da 'yan ƙasa man.
Na'am.
Na ce ma mutane ne da sun riga sun shiga aljihun Faransa, waɗanga ma'ikanta dai. Ban ce ma wasu ba. Babu abin da za su iya yi da ba Faransa ce ta ba su umarni ba.
Haka ne.
Da su da Benin duka mun bugu guda mun kai musu. Shugabannin Najeriya na wanga lokaci da shugabannin Benin na wanga lokaci babu wani bambanci gare mu. Tunda mun san duk hassada da suke nan suna kulla muna. Ka taɓa ganin Tinubu ya tai wani wuri da ba Faransa ba? To, ka san abin da a tsakankan nan Faransa da mu ko?
Kwarai.
To saboda Allah ya kai sai an yi ma mutum bayani. Shi da kanshi Patrice Talon so nawa yana zuwa Faransa? Wata duk sai ya tafi.
Kwarai.
Waɗannan mutane ba ta yiwuwa ne magana baki. Gashi Allah ya ba mu sani, mun san abin da suke ga ƙulla muna. Mu raida wauta ta kai mu, mu yarda musu dan an yi magana baki. Mu muna da hujjoji ga su. Inda da gaske suke, hujjoji ne za a gamawa. In mun gayi ashe a yi bincike. Za mu gaya musu rana kaza wuri kaza ga abin da an kai. Rana kaza ga wuri kaza abin da an kai. Kuɗin da kun ka ba da, kai wane ka ba da kaza, wane kai ka ba da kaza. Duk a taimaka ma 'yan ta'adda ko 'yan sojan haya da ba ma na ƙasar ku ba, tunda suna gallaza ma 'yan ƙasar ku, suna gallaza ma 'yan ƙasar mu, suna gallaza ma 'yan ƙasar Benin, suna gallaza ma 'yan ƙasashen ga duka na Confederation.
Ta'adda. Haka ne.
Kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummar ku, ku ce ma Allah mu.
Wallahi.
Mu ba mu yi ma kowa ƙazahi.
Insha Allah.
Ba mu yi ma kowa ƙazahi. Benin kana tune da ambasada ɗinsu, jakada ƙasan Benin da annan ya tahi Gaya, ya ce mutane su roƙi juna gafara tunda an yi kuskure.
Eh, haka.
Ta isa an kasa ya ƙetara ba, amma bari ya komo Yamai ba. Ban san ya giya sun ka jeho mishi, sun ka ɗarme shi, sun ka ja shi bisa ruwa, sun ka kai shi. Bai komo ba fa, daga can yana har yanzu.
Aka hidda shi.
Sun hidda shi don ya ce a roƙi gafara. To kai wanda ya ce a roƙi juna gafara,
Mi Allah shi ma wai.
A'a, to su sun san laihin shi. Kaga an hidda shi, to kai kana reda mutunan nan wanda ya hidda shi ya ce ma a zo a yi zaman aminci, kai dan hankalinka baya cike ka reda ka ce akwai aminci.
A abin ba zai yi.
Babu aminci cikin wannan.
Babu ko kaɗan.
Babu wani bambanci da muke gayi. Mu ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali, 'yan ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shi kenan kawai.
Mun san mu abin da kaji wani yana gayi yayi ta gayi. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gayi.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa. Kenan mai girma shugaban kasa, tunda mun riga mun fahimci cewa dai duk wannan makarkashiyar da ake yi da hannun Faransa, ko ita ce ma uwa ummul aba'isa duk wannan makirce-makircen da ake ta kulla muna. A nan abin da nake so in gani, tambayoyi ne guda uku, amma zan je da ɗaya ɗaya saboda mutane su fahimta. Menene yasa ita Faransa ta nace dole dole sai ta sake dawowa, duk da al'ummar Nijar da magabatanta kowa ya hito ya ce dai ba mu son ta, ba mu buƙatar ta kwata-kwata, sun tafi, kuma me yasa dole dole sai sun dawo?
To wannan na cewa yana da tushe tun cikin tarihi. Kaga Faransa, babban sojan da suke bugun ƙirji da shi shine Napoleon. Napoleon wanga, ƙasashen Haiti, Haiti ka san 'yan Afirka ne.
Ai, Afirka ne.
Da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali. Napoleon wannan da an ka ba su inci, ya ce ina baƙin mutum da inci? Ya ce baƙin mutum bauta ya sani, a maida su cikin bautan nan.
Bai kamata ba a wurin shi.
Kai ya ji an ce an ba su inci.
Ta.
Bai tsaya da nan ba, ya cika jirage na yaƙi da sojawa, yadda ya kai ma Haiti ya yaƙi.
Na'am.
Wannan an yi shi 1796. Allah yana tare da mai gaskiya. Da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani. Haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa, sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu. Allah ya ba su nasara.
Na'am.
Haiti duka ta kashe. Waɗanda ba ta kashe ba ta kama su, me aka ce musu, prisonnier. Oh, ta yi 'yan kaso da su.
Ta kama su ta sa su kaso.
Oh, ta kama su kamar 'yan kaso, tunda an yi yaƙi ai ana kama bautar da sun kaso su kai mata, yanzu sai ta komo da su.
Na'am.
Tunda su ne Haiti ta kama baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba, bai cancanta ba a ba su incin kai.
Bayi. Ba san 'yanci ba.
Wannan Napoleon kuma shine Turai ke Faransa ke bugun ƙirji da shi.
Shi ne babban sarki.
Shine babban mayaƙi oh da ake ji.
Sarkin da ake ji da shi dai.
Kaga wannan bisa bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin ƙwaƙwalwarsu ne, baƙin mutum ba su ba shi daraja ba jiya, ba su ba shi daraja ba yau, ba za su ba shi daraja ba gobe. In ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita.
Abin cikin jininsu na shike.
Kai ke ba kanka daraja, cikin jininsu yake. Amma mu ma akwai sakakinmu.
Na'am.
Wata taɓa ganin wani ya baka daraja? Daraja kai ke ba kanka daraja, a baka daraja.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
In ka ƙasƙanta kanka dole a ƙasƙanta ka.
Shi kenan, duk shi kenan.
Sarkozy, shugaban ƙasar Faransa, ya tashi ya tafi Senegal. Babbar jami'a wadda wanda ya yi ta kowa ya san shi ƙararre ne, shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop. Sarkozy mi ya ce? Kai da baka san ma inda ka hito. Ya ce matsalar Afirka ba ta shiga cikin tarihi ba.
To, babban magana.
Babban magana. Kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi. Tarihi akwai inda babu Afirka.
Ba zai yiwu ba.
Afirka ita a tushen tarihin duniya.
Ungurungun ba?
Kakin nan su sa'ad da suke zuwa biɗa ilimi wajen masanan Fir'auna.
Mutanen Masar, Misira.
Misra fiye da shekara 7,000 ina ji. Can suke zuwa duka suna biɗa ilimi.
Na'am.
Ilimi iri-iri. Akwai shi nan abin da sun ka bari har yanzu yana nan, ya zan mamaki waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan.
Tarihi na nan. Wannan dalar dutse wannan.
Dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka ɗaga su sun ka kai.
Har yanzu an kasa gano.
Tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20, to ya ɗan adam zai iya ɗaga shi in ba mai basira ba wanda Allah ya ba basira?
Har yanzu ana bincike. Ƙwarai kuwa.
Har yanzu babu wanda ya yi irin shi. Wannan shi Cheikh Anta Diop ɗin nan karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihi ne.
Ilimin tarihin nan ba.
Ya gwadi wannan tarihi na Misira baƙaƙen fata ne. Nasaru cikin ƙumbiya su in sun gini, tunda tone gawaye sun kai ta yi, tunda sun san an sa arziki sun kai ta tone gawaye. In sun tar da kamar an yi zane ga bango, tunda babbaƙu ne zane baƙi ne suke, ba su buɗe shi.
Ƙwarai kuwa.
Nasaru ƴan ƙasar Faransa da ƴan ƙasar Ingila sai sun sake mai zane, sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja.
Ingila da sauransu.
A mai dai alaƙa da baƙin mutum, tunda baƙin mutum an ce bai isa ba.
Bai isa ya shiga tarihi ba.
To cikin wannan babban gidan tarihi Sarkozy ya ce matsala ɗan Senegal Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba, ba ku da tarihi.
Kenan ba a san da baƙin mutum a labarin duniya sam shi ba kowa na ba.
Baƙin mutum shi ba komi ba ne.
Inna lillahi.
Sarkozy ya yi shi. Banda shi Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai gyaɗin kai ya tafi Belgique, Bruxelles, taron ƙungiyar Turai.
Eh, shi dai mai ci yanzu. Na'am.
Wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zam jayayya, a samu Mahita.
A je a sasanta.
Sai ya ce ma mutumin, kai, ruhe min bakinka. Niger tamu ce.
To.
Muke milkin Niger. Abinda muka so ake yi Niger. Ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu in dai ya fuskanci ƙasar Niger.
Tsakaninmu da Nijar ne.
Eh, a ina tsakankanansu da Niger.
Eh.
Tsakankanansu da bayinsu kam.
Da bayan su.
Tsakankanansu da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki.
Na'am.
Dibin da suke yi muna kenan fa.
Inna lillahi.
Kana gane da haka nan ne. Disamba 12, 2023. Akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muna ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi.
To.
Ɗiyanmu sai sun wahala. Tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa, suna lasa oh, abinda mun ka yada bisa shara.
Cin rani ba. Lasa. Eh.
Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya kenan.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru.
Na'am.
Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su yi.
Biya za su yi.
In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi. Kenan mu raida kan mu yarda wannan abin ya faru. Mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Sai su ji tsoro.
Haka ya ce. Wannan shi ya gaye shi. Don in gaya ma abinda a cikin ƙwaƙwalwar Faransa. Kenan wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi. Su daidai ne gare su. Bawanka ne abinda ka so kake yi da shi. Bawanka bai da arzikin kanshi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne.
Haka.
To haka dibin da suke muna kenan.
Nasu lissahi kenan.
Shi ne wannan abu na farko na nace wasu. Nace wasu ta biyu shi ne arzikin da ke gare mu. Sun san banza garaɓasa suke ta kwasa shi.
Ƙwarai kuwa.
Yau wajen shekara 100. Shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu.
Haka ne.
Shekara 100 da wani abu.
Na'am.
Suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mi da mine ne hanyoyi wanga da sun kai. Gini wanga da sun kai. Da mun ka ce an ba mu incin kai, Faransa rubutawa ta yi rijejeniya. Ta ce duk kuɗin nan sai mun biya su. Kana ji?
To.
Eh.
Aikin da mu muka yi.
Aikin da mun kai ko an ka sa mun kai.
An ka sa mun kai eh.
Wanda abu da bulala da sanda ake biye da kai.
Kuma za ce sai ka biya.
Mutanen da an ka kashe Allah ɗaya sun iyaka su. Kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadin nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi. Muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo. Ai kun yi kwanaki da mun ka ce wani duka mun ka tattono su mun ka twale.
Waɗanga takardu aka tattono su duka.
Mun ka sa musu wuta. Ba mu ma bari sun ka tsaye da cikin iska.
Eh.
Wuta mun ka sa mun ka ƙone su.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar. To kaga shi ne muke ciki.
Insha Allah.
Kenan arzikinmu nasu ne. Shi an maharin nacewa wannan in arzikinmu ya kubce musu, su sun san wadda sun ka gayin ne sai sun koma wajenmu biɗa na ci.
Abinci.
Na uku, wannan ƙungiya da mun kai kamar wadda sun ka gayi ne, sun ka ce ka a bari ta yi tasiri. Tunda in ta yi tasiri wasu biya za su yi.
Sauran 'yan ƙasashen Afirka.
Sauran ƙasashe biya za su yi.
Ƙwarai.
To mu kuma ka gani Ƙasashen Afirka da babu haɗin kai. Su can sun ce ƙasashen Turai su taru bayan Faransa su kama ma Faransa. Mu sai ka ga 'yan ƙasashenmu makwabta ma sun waye, babu wanda za ka iya jingina gare shi.
Sun ware musu. Babu.
In ka ce nan Nigeria sun gwabce, sai ka faɗu. Kenan baka dogara da su.
Baka da.
In ka ce Benin za ka dogara da ita, sai ka kai ƙasa.
Su ma su gwabce.
Haka ne muke ciki.
Ƙwarai kuwa.
Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi, sun san da Faransa cuta ne take yi musu. Me tun da cutar da take yi musu wajen baƙin hwata ne, baƙin hwata ba ɗan adam ba ne, bai da mutunci, bai da daraja, bai da komi.
Bai da daraja, bai da ƙima.
Dabba ma ta yi shi, wadda suke tattalin dabbar su ba su yi ma dabbar su walaƙaicin da suke yi ma baƙar fata. Ka tai ka diba ka gani.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Waɗanda da annan suna zagin mu daga can ƙasashen su, su diba su gani walaƙaicin da aka yi ma waɗanda annan kusa gare su, su ma tana zuwa gare su.
Ƙwarai. Insha Allah.
Lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su, jiwa matattan mage za a yi musu.
Sosai kuwa.
Rannan za su gane kuransu, kuma ba su da ma idon kuka bale su yi kuka.
Insha Allah.
Shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu, shi ya sa Faransa ta nace. Na farko, ba su ɗauke mu da mutunci ba, ba su ɗauke mu mutum ba, ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi, a bashi daraja, a yi mai gaisuwa imani. Na biyu, arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku, ƙasashen ga uku in sun tsira, in sun tsira wasu biyar su za su yi.
Ka a bari
Akwai wasu tsoro ne ke hana su shigowa tare da mu.
Amma sun san gaskiya ne abin.
Sun san gaskiya ne.
Ƙwarai.
Wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta, kai ka rayu cikin bauta ka mutu, iyanka su rayu cikin bauta su mutu.
Jikoki su zo haka.
Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi, ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu, tunda dibin bayi ne ake muna. Shi amma inci bai samuwa da kwana.
Inci ko bai samuwa banza. Bai samu.
Ya za ka kwanta ana taka shi?
Insha Allah. To mai girma shugaban ƙasa, kasancewar shi inci bai samuwa haka nan banza ko da kwana, kuma ba yadda za a yi a samu mutane su tashi su zagine ba tare da an samu haɗin kai ba, don shi aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta AES inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare.
Mu babu kwanta insha Allah.
Akwai wata dubara gare mu a jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma gurinmu akan wannan tahiya?
Ai wannan tambaya yau gashi muna tattauna, inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci.
Haka.
Cikin shekara ta biyu muke fa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki, kullum yaƙinmu ne suke yi. Kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisa hawa su samu. Kenan da mun ka gane da haka nan, mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba, ba mu kai wa zance. Sai mun ka tashi tun 16 ga watan September, kun san da mun kai Alliance des États du Sahel, ƙungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel. Wannan mun ka ba ta ƙarhi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confédération État du Sahel, wadda ake ce ma Confédération AES. Wannan duka yana cikin biɗan mahita, tunda mun san da in mun ce guda guda ne, waɗannan mutanen
Ba su bari mu.
ba su bari mu.
Ƙwarai.
Uku ma da mun ka gama ƙarhi, ba mu da idon kwana. 'Yan ƙasanmu ba su da idon kwana, tunda kowa ya gane da yawa sun gane, sai dai abin da Allah ya yi.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Amma yawan 'yan ƙasa sun gane, tunda kaga hitowar da suke yi, ba su yarda ba a yi musu mulkin mallaka.
Ƙwarai kuwa.
Shi an maharin da mun kai wannan ƙungiya, mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi. Shine gimshiki na tsaro, gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba, development.
Na'am.
Waɗannan mun ka ce komi za mu yi game kai tare za mu yi shi. Kenan ka gani mahita ce muke fiɗa. Mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan, mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu, wadda ita ce za ta kama muna, tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne, ba ra'ayin 'yan ƙasashenmu ba ne.
Na'am.
Abu ne da an kawo an sa musu cikin kai. Mu mun san maharin da an ka sa musu cikin kai. Mun san ƙasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya, ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya, ƙasashen nan yau babu su tsaye.
Haka.
Suna cikin Mawuyacin hali fiye da mu.
mawuyacin hali. Ƙwarai.
Mun san da wannan, kenan dole sai mun tsaya. Wadda mun ka yi shi cikin ƙungiyarmu ta AES, haka muke yin shi cikin ƙasarmu. Kana gani sojawanmu suna mutuwa, amma farar fula suna mutuwa, amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami, Faransa mun gurhana da Allah muna roƙon ki gafara.
Mun tuba.
Wannan babu zancen tuba.
Na'am.
Insha Allah babu zancen tuba.
Za a ci gaba da gwagwarmaya.
Gwagwarmaya dole ne, babu wata hanya sai ta gwagwarmaya, kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah.
Na'am. A daidai wannan gaba, ko akwai wani kira ko jan hankali da za ku ƙara wa al'umma saboda su ƙara zaginewa, waɗanda ma suke ganin ko suke saka-saka ga al'amarin da akwai waɗansu hankalinsu ya koma kan wani a yi siyasa ko a yi kaza a yi kaza, alhali yaƙi yana na har yau bai ƙare ba?
To ai shi yasa zance waɗanga duka da muke samu na leƙon sirri, in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa. Abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon sirri da mun ka samu. Amma abu in kana son ka ɗauki mataki, sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nake hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu, ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki, ina cewa ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba babu mai iya ƙarshen shi.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan adam ya yi kaɗan.
Haka ne.
In ka ga kwananka ya ƙare, abin da Allah ya rubuto ma ne.
Bakin shi kenan.
Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya, in lokaci ya kai ko da second guda ba za ka wuce ba.
Tahiya zai. Ƙwarai kuwa.
Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne?
Ƙwarai. Ba su da iyaka.
Kenan mu san da Allah ke yi.
Insha Allah.
Abinda a gaskiya mu riƙe gaskiya. Kan mu yarda a yi muna walaƙaiki, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana. Kuma zancen ga da muke yi musu, su bar biyan wannan masu rubutu na iska na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasa Turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasarmu ne da sun ka gudu sun ka koma Turai da makamancinsu.
Na yanar gizo wannan na. Haka.
Su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Nijar take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne.
Yanayin da.
Tare da mu ne.
Duk abin da a nan dai a.
Tare da mu kamar 'yan ƙasa duka wadda sun ka jaye damce sun kai gwagwarmaya, ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta tashi ko me ake cewa. Kwarai ko.
Na'am, na'am.
Oh, don ko shine wannan.
Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ce a kira ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani mayar ko firefe ya ce a kira gwamna ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke?
To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali, in ya ce ka kawo mai taimako ko minti 30 ne ka kai mai taimako, wannan ganin ya kai ka ɓata lokaci.
Sai an jima tsaya a dama ta daɗe ga mai jin yunwa.
Tunda to ka gani ko, tunda shi cikin wani matsiyacin ko mai hali ko yana matse, ga iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe, shi ya samu ya ɗan ɓoye, ya yi kiran ku, ku kawo muna agaji, ko minti guda ne kun ka ɗoka, sai a ga yayi yawa.
Ji mai haushi. Yana matse. Ko an daɗɗaure su. Wallahi gani yake an yi. Ƙwarai.
To kuma mutane ba su lisahi. Soja mu duka na Nijar nawa ne? Saboda Allah ba zan hito in gayi ba. Faɗin ƙasar mu Nijar, Faransa wagga mun yi buyunta, Benin mun yi 11 Benin faɗi.
Ƙwarai.
A gode ma Allah, ba ƙaramin faɗi ne ke ga ƙasarmu ba, ba ƙaramci na sojawa ba ne. Zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana.
Ƙwarai.
Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tahi.
Wallahi.
Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ƙa'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su, kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo, ba ku sani ba.
Ba a sani ba.
Ku biɗi ku sani. Shi yaƙi dubarar yaƙi ke da kwai. Ana iya a yi kiran ku a ce an kai ma gari kaza hari. In kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa, ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku.
Ƙwarai kuwa.
Ko an turbuɗe muku nakiya.
Ƙwarai. Duk mai yiwuwa ta.
To me an kai? Ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lissahi, tunda su ma akwai masu yi musu leƙon sirri, su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki. Wannan duk yana cikin tahiyar.
Ƙwarai kuwa.
Mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare.
Sosai ma kuwa.
Soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba, tunda shi ne ke ga mutuwa kullum.
Ƙwarai.
Jiya ba soja an ka yi ma zina'iza ba?
Ƙwarai. Wurin daga wurin A'a, a'a.
Ai ba gidajensu ne suke ba ko? Hilin daga ne, can ne suke iyaka ta Benin da Benin yau babu soja ko guda.
Filin daga.
Su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa, yau arewacinsu babu soja ko guda. Duk sun bar wurin.
Duk sun.
Can ne waɗannan sojan sun ka tayi, can ne sun ka mutu.
Na'am.
To wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi, rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya, saboda Allah in baka gode mishi ba mi za ka gode ma?
Wallahi.
Ka bar, ya bar wurin kai mai korahi.
Bai bari ba, bai bari ba, bai bari ba ko alama.
Eh, komi ya kamata ana lisahi.
Insha Allah.
Hmm.
Kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, za mu ɗan taɓo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu, musamman dangance da abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasarmu Nijar na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su. A kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China, mutane da yawa suna cewa akwai matsala, babu matsala. Me ke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai?
Hmm. To kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau ba ne ba jiya ba ne, tsohuwar hulɗa ce.
Na'am.
Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya, su an maharin korar China da nan. Kuna tune ko Taiwan ule kawo sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko?
Ƙwarai, ƙwarai. Sai da ya zo ya kuɗa.
Da bare ya zo Allah ya ji kanshi ya maido China ko?
Amin ya rabbi, ya maido China.
Tun da gare shi sun ka, to ka gani ko?
Kuma su suka ci moriyarta.
Ya kai inda man fetur ɗin da kake zance Baba Tanja Allah ya ji kanshi da yadda ya ga China su zo su gina, dariya an ka koma yi mishi.
Haka ne. Amin ya rabbi.
Ana yi mishi dariya ana cewa ai babu man fetur, ruwa zalla ne wa da wane ne.
Ruwa.
Ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su ai suna shayuwa.
Su ma shayuwa suka yi ba?
Ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne. To ka gani ɗan adam shi sai a hankali. Muna cikin wannan tahiya. Waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin su ne sun ka sa sarwar rijejeniya. Sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne. Mun ka sa a diba muna a gani. Tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa ya giya
Sai ka zabura.
sai ka zabura, sai ka sa hankali.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar Faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi. Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa, sai ƙura da ta yi ta kashe mu.
Ƙwarai.
Mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji.
Ai. Wajen man fetur ke.
Wajen mai fetur kenan mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa. Mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido abin da mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana. Mun kai kirawo su mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani ƙuraƙurai a zamna.
Mun san kun sa kuɗi, amma mu kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi.
Na'am.
Mun ka ce ya kamata a zamna a yi yarjejeniya, a shirya, kowa ya samu amfani.
Ai yarjejeniya dai a tattauna.
'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacinsu, rayuwarsu tana ga
Ta samu sauyi ba.
sauƙi. Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
Ma'adinai.
yawon buɗe ido, tourism, Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani.
Da buɗe ido, tourism na buɗe ido.
Mai ƙan ƙasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana ba.
Na'am.
Mu ma da mun ka lisa mun ka sa ido mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin abin.
Dogon bayani ba.
Oh, na farko mun ka dibo albashin ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
Na'am. 'Yan ƙasashen waje da a cikin kamfanin.
'Yan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne, in dai ba ɗan Nijar ba ne, albashin shi ya lumka nan ɗan Nijar 10 ko hiya da haka nan.
Na'am. Inna
Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO, tsakankananta da wanda a gabanta DG, ita DG mataimakiya ce, bambancin albashinsu miliyon 21.
Ita mataimakiyar DG. La hawla wala
Miliyon 21 da dubu ɗari bakwai, 21 miliyon 700 mil.
Tsakaninta da shi.
Eh, tsakankananta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashinsu. Mun ka dibo ita da sauƙi, akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant,
Ita ma mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG din.
Mataimakiya ce.
To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar.
Inna lillahi.
Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
Abin nan Bene.
Seme.
Sai mai can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa, ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba yayi, amma in ya samu tangarɗa kai za ka biya.
In ya tangarɗa ba.
Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki.
Ƙwarai.
'Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. To da mi Niger ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi, a ce Niger cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti. Ga wanda ya yi aiki kwance, ya yi aiki an ba shi kuɗin shi, wa ya kamata ya ba da garanti?
Shi bai ba da ko
Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To wani da doro wani da kaya tana yiwa.
Ba bai yi ba.
To ina gaskiya.
Bai kamata. Kai.
Kuma ba kaɗanin kuɗi ba, miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji. To ka gani, don irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido ba mu ga kyawun makabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake. Tunda mun san Allah mun kasa tsakankaninmu da 'yan ƙasa. Kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu 'yan ƙasa ko ya cuta mu ƙasanmu, tunda Allah ya zai kama mu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wa Allah zai tambaya? Ba mu ba da shugabannin mu da muka ɗauki wannan, to ba mu yarda. To kaji maharin wannan abun da ke ta kucece kucece ya kai an ka kiraye su taro, ba su zo ba, waɗanda sun ka turo Suna tsakan taro sun kai kiransu, sun ka ce musu su hita, su bar waɗannan mutanen banza 'yan Nijar. Kar su yi zaman taro tare da mu.
Su ma dai sun hau sahun waɗancan Faransa.
Ai sun bi sahun waɗancan. Kamar ba gaba gare su ba mun sa ƙeya Faransa gaba. Wanga abu duka da ake yi kuma sai mun kirawo jaka da ƙasar mu gaya mushi, mu ce zama ne muke yi na alheri, na mutunci.
Ai sulhu.
Ai abu ya kamata a yi shi ba sai an cuta muna ba. Wannan mutum jaka da ƙasar China, bayani na sirri da muke ji da 'yan ƙasar Faransa ke gama kai da 'yan ta'adda su ce su kai ma waɗannan bututun mai namu hari. Sai mu kirawo shi mu gaya mishi. Ko su ce a tai akwai mutum kaza a samu a sace shi don a yi garkuwa da shi a amshi kuɗi.
Na'am.
Wannan duka kuma dan sarwar ƙasashe in sun jiya ana satan mutane Niger ba su zowa.
Sai su daina zuwa.
Ko ma waɗanda za ku ma'amala ta arziki ba su zowa. Sai a ce ai Niger sata 'yan ƙasa waje.
Ƙwarai.
Kaga sun sa an sace 'yan ƙasa China, sun sa an sace 'yan ƙasa Swiss, sun sa an sace 'yan ƙasa Autriche, sun sa an sace 'yan ƙasashen India. Waɗanda mutane 'yan ƙasar China, in kana tune 2022 akwai waɗanda an kasata. Mun biɗan mu hiddo su wannan mutumin saboda wannan halin shi abin sai da ya gaza. Don ku duk mutanen da ake sata abu guda ne, nuhi guda ne, don a hirgitar da waɗannan kar su ƙara zuwa. Masu zowa suna sa kuɗi a yi biɗan arziki a raba ga naka kaso ga na ƙasar Nijar, a sare su kar su zo.
Kar su zo.
Shi ne a Faransa kuma take yi, wanda take sa yana aikin dan ka a ce tatsuniya ne, sunan shi Abubakar Dabungel. Abubakar Dabungel ɗan ƙasar Mali ne, sunan garinsu Talamsi, nan yake kusan Gawo. Sunan shi Abubakar Dabungel. Ya tura yara sun ka ɗauko ɗan ƙasa Spain Tamanrasset. Ya tura yara, yaro uku gare shi, na biyu ya tura su sun ka ɗauko 'yan ƙasa Swiss. Duka shi wannan Abubakar Dabungel kowa ya san shi, kuma 'yan Faransa ne ke juyin waina da shi. Yaran shi uku, guda ana ce mai Momo, guda ana ce mishi Ibrahim, guda ana ce mishi Omar. Su yake turawa suna zuwa Agada suna sato mutane.
Suna sato mutane.
Sun ka tai Tamanrasset sun ka sato na Tamanrasset an sake su, na Agada su ina ji har yanzu ana nan dai ana biɗa hanyar da za a sako.
Za a yi a sake
To shi an wanda 'yan Faransa ke amfani suna sata. Mun ka gaya ma 'yan ƙasar China, mun ka ce ana son a swaci 'yan ƙasar China, abu guda muke so gare ku, ambasadar nasu mun ka gaya ma jika da ƙasar, mun ka ce kak ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun ka kiraye shi mun ka gaya mishi, na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka bashi da bayani duka.
Ya yi kwance da kaya.
Ya tahi ya gaya musu, bai gaya musu Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wendong ya ɗauki mota guda da garda bui sai duroba sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba. Sun ka tai sun kai gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyon 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyon 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi wannan ɗan ƙasar China wannan ya ɗauki mota Da ganganci ne ya tahi an ka sace shi kuma, amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki, kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi.
Kenan da gangan yayi.
Mu da mun ka biɗi ma mu gan shi idan a yi mai tambayoyi na sirri, tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka lalabo an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo Ya koma gida.
Ya koma gida. Ya koma gida.
Kenan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jaka da ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin.
Kai mutum ne wanda ya kai akwai ya ƙasa Amerika da aka ce ma Molifi ta yi wata zowa. Ce musu ta yi Soraz wagga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi sabote, su ɓata Soraz, ana ba su block Sudan.
Su koma can.
Su koma can da bida. Ana ba su block banza Sudan. Kana ji? Ba ƴan ƙasar Sudan sun ka ce musu wa suna ba su ba. Wata ƙasa za ta ba su can su je su hidda mai, amma su ɓata tamu don a gurfanar mu Nijar. Molifi ta gaye shi.
Kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwanan baya.
To ka shi na yiwa abu cikin duhu. Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duwa da an ka yi akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Akwai Ƙwarai kuwa. Ina labarin waɗanda an ce su kuma wa'adin aikinsu ya ƙare, su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan China ɗin da ya kamata a kawo canji ba a kawo ba?
Ka san waɗannan su DG uku ne. An kiraye su taro sun ƙi zowa. Da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi maslaha, sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu. Cikin ofis fa ana taro. Sun ka tashi sun ka ɗauki kayansu sun ka tafi. To akwai darajantawa ciki?
Babu, babu.
Mun ce to tunda haka ne, ƙasanmu ƙasanmu ce.
Na'am.
Kun sa kuɗi ku biɗi arziki, ku unhwana, mu unhwana ƙasanmu ta unhwana, ƴan ƙasanmu su unhwana.
Mu unhwana. Ta unhwana. Na'am.
Amma ba za mu yarda da walaƙaici ba wadda Faransa ta yi muna, mun ka sa ƙeyar ta gaba, ba mu yarda wani ya yi muna shi. Wannan Allah yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce musu ƙasanmu ƙasanmu ce, a kawo wasu, amma waɗanga uku da sun kai muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba.
Haka.
Mun ka ce su tahi. Sun ka tahi, sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba. To ka ji zaman da ake bisa.
Subhanallah. To Allah Insha Allah.
Kuma waɗannan ukun ba za su komowa ba. Fi sabilillahi.
Insha Allah. Zancen damanar bana tana taso mashin hiduwa a faɗin ƙasar nan, wurare da dama an yi shibka kuma waɗansu su ma dai suna jira. Wani bayani gare ku bisa kan shirye-shirye, tallafin da gwamnati za ta yi da ma zancen wannan ta'addancin, tunda mun san da yana daga cikin gurinsu na su hana manoman mu yin noma, su razana su?
Ba cikin gurin su ba ne, cikin gurin da ake sa su ne. Su 'yan ƙasar Nijar, menene unhwaninsu su hana ma uwayensu noma? Menene unhwaninsu su zo su tare bisashen 'yan uwarsu su kai wata ƙasa?
Na'am. Babu.
Babu.
Ƙwarai.
Umurni ne ake ba su. Na ce ma mutane ne da wasu jahilci ne a tahe da su, wasu kwaɗai ne a tare da su. Shi ke sa duka irin wannan hali. Sai ka ga suna ɗauka alhakin ƙabilar su ma. Ana ta yi ma ƙabilar su ƙazahi, kuma Allah ya sani ba ƙabilar su ba ce.
Ba ita ba ce.
Mutane ne kamar sojan haya ne.
Kawai ɓata gari ne.
Akwai ma kai idan ka san Faransa, cutar Faransa. Abin da ke gare su kamar kaset, sai su record, su yi enregistre. Sai ka ji ana ta fulanci, ba a komi sai fulanci. Kuma ka taɓa ganin ɗan ta'adda da ke Hausa? Ka taɓa ji?
Duk yawanci Fillanci ne.
Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke Zabarmanci?
Zabarmanci.
Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke wace langa?
Ko Barbarci ko Hillanci ne.
Kullum waɗanda kake gani Hullanci ne suke yi. Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da ɓannar da ta sa an kai Ruwanda, ta sa mutane sun ka kashe 'yan uwa, uba guda, uwa guda, sun ka kashe juna.
Suka yi ta.
Wannan abin ne take tare da shi. Na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samo na wata ƙasa ba, an ka sa musu, abin bai canzawa.
Abin ba zai.
To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne.
Ƙwarai.
Maharin ma su hita ɓangare Itali, na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jininsu ne yake Faransa.
Ƙwarai.
Ba za su bari ba. Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar.
Na'am.
Amma gurinsu su sa saɓani ne, ba wani abu ne ba, su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna su kashe juna.
Su sa yaƙin ƙabilanci.
Wannan lokacin komi ya zo musu daidai abin da suke so. A ce yaƙin ƙabilanci ne ake gayi, Akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan. In mun ga ana yaƙin kabilanci, ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, Mu gama da su, a kashe su.
mu gama da su.
Nawa sun ka kashe?
Haka.
To su san da komi sai Allah ya yi.
Insha Allah.
Shi ne wannan abin da kake gani, ba wani dogon bincike ne ba ake yi.
Na'am.
Ba dogon bincike ne ba, mutane ne suke umfana da su waɗanda ba su sani ba, hankalinsu bai kawo, ko waɗanda abin duniya ya buɗe musu ido. In ka taika diba shugabanninsu waɗanga sojan haya wanga, babu ɗan Nijar ko guda. Duk shugabanninsu tsololuwa, babu ɗan Nijar, babu ɗan Mali. Duk daga Faransa ne umarni ke gazuwa, ko wasu ƙasashe kama Amerika da ke kawo musu goyon baya shi ma.
Na'am.
Wancan milki na Joe Biden da ya sauka, waɗanga muna ga dibi mu gani halamun da za su yi, wace hanya za su biya.
Wace rawa Na'am.
Amma waɗancan ma ɗin ma akwai su har yanzu, ba su yi ta ƙasashenmu ba, suna cikin Lac Chad. Wata gada ya mutu 28 sun gwadi wasu makamai da su sun ka ba su su. Kuma sun ka ɗauko manyansu daga can Lac Chad sun ka kawo su don a yi, mu muke ce mishi inspection na kayan da an ka ba su.
Zancen rangadi. Na su zo su sa ido su gani.
To kaji, Shi a ciki.
Na'am.
Don shi ne don matsalar ita ce daga nan ne take.
Na'am. Zancen shi shirye-shiryen damana bana.
To shirye-shiryen damana, tunda cikin shi ne ka kazancen tsaro. Mun ga abin da damana da ta wuce ta yi gyara ko gyaran da ta yi, kuma gyaran da ta yi, ta yi gyara fi sabilillahi, tunda har yanzu dai baka jin tsuwa ta abinci ko.
Alhamdulillah.
Amma an yi rishin rayuka, kuma tsaro an samu matsalar tsaro, sai an ka tsara, kasan komi shi tsari yake so. Da mun ka ji 'yan ƙasar Faransa sun ce musu kak ku bari mutane su yi shibka, su yi noma, in yunwa ta kan musu ai dole za su aje kaya.
Za su yi bore ba.
Haka sun ka gaya musu.
Haka.
Mun kama sai mun ka ce to ya kamata tunda wannan nuhi ne gare su mu tsara kanmu. Mun ka tsara kanmu, sojawa an ka sa, ba a iya a gama duniya, ba a iya a gama Niger, amma inda ake iya gamawa an kare su, sun je sun yi noma, mai noma ya yi noma, mai kiwo ya yi kiwo.
Na'am.
Lokaci zuwa lokaci ana samun kikas, amma a jimilce dai abin an samu amfanin gona ko tunda abinci gashi har yanzu saƙon shinkafa jika 11 yake, wani wuri da rabi, wani wuri jika 12.
Damana sosai.
Sakon hatsi wani wuri yana jika 27 kilo 100, wani wuri yana jika 28. Na masara shi ma haka nan, na dawa haka ne. Kenan sai a ce alhamdulillah, tunda akwai lokacin da mun san da ba haka bane.
Akwai sauƙi. Alhamdulillah. Kwarai.
Ko bara ma an ka diba
An san farashin inda yake ba.
ya yi haka ko Amma ka ji tsuwar da 'yan Nijar sun kai ta yi ko? To bana kaji babu tsuwa, kuma ba a hitowa a ce wanga abu.
Eh, yanzu yanzu babu ta. An yi gode. An gode.
Shi Allah shi dai ya iya da ɗan adam.
Ɗaya da ɗan adam ba.
Yanzu wannan tsaron sai mun ɗauki matakai ko bana a ba 'yan ƙasa tsaro su samu su yi aikin noma, tunda mun san mahitar tana nan cikin abinci.
Na'am. Na'am.
In ƙasa na da abinci, ba takunkumi ba, a ɗumke ma bakin ana samu a ci.
Kwarai.
A yi wannan na tsaro. Ruwa gyaran da ya yi, mun ga gidaje sun haɗu, 'yan ƙasa wajen 300 sun ka rasa rayukansu.
Rayukansu.
Allah ya ji kansu, Allah ya rahamta su.
Amin ya rabbi.
Mun ka ce mu yi lisahi, ɗan adam lisahi yake shekara nawa kullum in ruwa sun zo sai a ce a ruwa sun kada gidaje. Mi ke sa ruwa na kada gidaje? Mun ka ce gidajenmu gidajen laka ne har ƙauye. Kuma muna da wurin da ake sarrafa siminti wanda in an yi gina ta siminti, ko ruwa sun zo ko an yi ambaliyar ruwa, in ruwa sun jaye sai dai ku tsamo ƴan tuwahinku ku shanya su bushe, babu zancen gida ya faɗi.
Gida ya faɗi ba.
To ka gani mun ka ce kenan ya kamata a maido siman da rangwame wa da 'yan ƙasa za su samu su yi gini na sima. Shi an mahari wannan hanyar da mun ka ɗauka, minister na kasuwanci da shi da kamfani biyu waɗannan masu yi sun ka tattauna tarando sank.
Rangwame, Na kasuwanci.
Ni ga wannan lokaci ma ni san akwai wani tarando sank. Duk da wanga lokaci ho cutar Nijar aka yi, ashe akwai tarando sank, akwai karando sank, amma mu duk ginin da mun ka yi suna sima ne a sai da muna su sun sani, amma bai hito ba sai wata bashin tarando sank da karando sank in ba
Duk siminti sima dai sima ta. Haka ne. Wallahi.
Duk ba mu sani ba, kawai dai ka zo ka ba da kuɗi a ban siminti.
Sai shi kuɗi kawai, ashe ana cuta ma. Abinda ya kamata ka ba da jika 50, sai ka ba da jika 100, kuma na jika 50 ɗin za ka ɗauka.
Ƙwarai.
Eh, ko na mi haka, eh, haka nan ne. Na jika 50 ɗin za ka ɗauka.
Haka ne.
Haka an kai Allah fa a ji tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa.
Mun kai wannan don 'yan ƙasa su samu su yi gini. Ko an yi ambaliya ba gida zai faɗa. Yanzu sai 'yan ƙasa su yi hattara, in ka ga kogi ya kwaso ruwa, kaka ce a na saba wucewa. Damana ba guda ba.
Ƙwarai kuwa.
Tsitsihi da ambaliya ba ɗai ba.
Ba ɗaya na ba.
Ruwan da tsitsihi zai sawa cikin kogi ba ɗai ba ne da ruwan da an yi kwana biyu ana buga shi.
Ƙwarai kuwa.
In ba garinku ba ne nan kusa gare ku, kenan kakka shiga.
Ƙwarai.
Tunda Allah ya ji kansu, kaga dajin Tawa wajen Talamsa wannan. Yan zuwa kasuwa ne da suna cikin mota biyu sun kaso su ƙetare kwari hakan ga na ruwa.
Ruwa suka tai da su.
Eh, yanzu a ce ruwa sun taso, motocin biyun duk sun ka tai da su. Fiye da mutum 60 sun ka rasa rayukansu.
Irin wannan ganganci.
Kenan a yi hattara, a bar ƙetarawa ko kuma a bar shiga gulbi in an san ba a iya ruwa ba.
Haka.
Mutum kaɗai ya bar yin haka nan.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Ana dibin in an yi wannan, insha Allahu damana bana wadda ta bara ta zan muna alheri, ta bana ma gyara za ta yi.
Na'am, na'am. Ɓangaren tallafa manoma, akwai wasu matakai da kuka ɗauka?
To, ɓangaren tallafa manoma, ai tun bari muna ga ɗaukan matakai.
Eh, haka ne.
Su da kansu ba suna gayi ba. Wannan sai ku je ku yi musu wannan tambaya.
Insha Allah, insha Allah.
Za su ba ku amsa.
To madalla.
Ta yi daraja ko?
Insha Allah. Kafin mu kammala wannan shiri, shugaban ƙasa, ko kuna da wani kira na musamman zuwa ga 'yan ƙasa, kira na ƙarshe kenan?
Kira da zan yi da 'yan ƙasa gaba ɗai.
Na'am, kira na ƙarshe.
Oh, kira na ƙarshe.
Mm.
Na farko,
Mm.
'yan ƙasa, bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum, su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa biyu ina yi musu zancen da na san zancen iska ne.
Mm. Mm. Mm.
Abinda duk na gaya musu, su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri.
Mm.
In ni gaya musu don su yi la'akari, su yi amfani da shi, kar su haɗa tarkon maƙiya, kar su haɗa tarkon ƙasashen ga na mulkin mallaka na bauta.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Na biyu, wadda sun kai tsayin daka kullum, su ci gaba da yin tsayin daka.
Mhm.
Shi ho inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya biɗo ma inci, ba ta yiwuwa.
Ba shi ba.
Kuma inci ba ka biɗa shi kullum ka ce kai cikin morewa kake, bai yiwuwa.
Mm.
Shi yasa waɗannan da kaga sun gudu sun yi ƙaramin jimiri sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci, shine sun saba da banza, banzar ta kumce musu.
Mm. Mm.
Fiske mun ce abin da 'yan ƙasa na 'yan ƙasa duka ba ne, abu na ƙuraƙurai ya ƙare.
Haka. Ƙwarai.
Abinda duk na ƙasa ne wani bai da hanyar da zai ɗoka shi ya maida nashi.
Na'am.
Muna ganin suna rubutawa cikin kahohonin rahoto waɗanga na rezo yanar gizo, su ce wani ministar an bashi miliyar.
Yana yanar gizo.
Kai Niger cikin wanga kangi da muke, wani trésor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10.
Miliyar. Na'am.
To cikin wannan kangi, kai in hankali na ɗoka, kana ɗoka irin wannan zance, ka ji an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministar kaza. Wannan ba abin gaba ne. Kenan mutane su san da akwai mahassada, akwai macuta, akwai waɗanda ƙasar ga shekara 2 da mun kai ba mu gurhwane ba ya tsone musu ido, tunda ba haka sun kai tsammani ba.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Muna jin su suna gayi.
Ƙwarai.
Ko taro da an kai shekaran jiya, akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka ba. To kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka, ce nan sai mun kaiwar haka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Rada Allah ya ɗoki aron rai, Allah ne ya ɗoki aron rai ba wani ba.
Amma insha Allah.
'Yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah.
Mm.
Roƙon Allah ba shi faɗuwa. Shi ya sa muna tsaye har yau.
Ƙwarai.
Su game kansu, abinda duk zai zamantowa na bambanci ne, na raba kanu ne, kar su raida.
Mm.
Na gaya musu mahasada ga su abinda suke gayi. Kenan fi sabilillahi, in dai mutum abinda kake yi tsakaninka da Allah kake yin shi, ya kamata a ce wani Shakku an hidda shi dabara.
Mhm. Ka ɗebe shi ba?
Amma shi mahassada waɗannan su kullum ko gobe ma sai sun ci gaba da shi.
Ƙwarai ƙwarai.
Muna ganin su ko yanzu ma suna cewa a yi ta kai muna hari. Tunda sun ce yanzu sarwasu wata 2. Kasan tunda Faransa ta ce a ƙara muna wata 6, an ƙara muna wata 6, yanzu cikin wata 6 mun yi wata 4, an ce ka a bari mu yi June da July.
What? Eh.
Haka ne abin ga tsarin da ECOWAS ta yi bisa kai ga umarnin Faransa da ƙasashen Turai da Amerika da ke kama musu ko da ta yi zaman kama musu.
Kenan. Na'am. Haka ne.
Shi a tsarin da an kai wata biyun ga da a ƙarshe kan mu kai su ko Niger ko Burkina ko Mali.
Shi a tsananin
In ana samu duka ukun su runguje, su runguje.
Na'am.
Kenan a yi ta kai wa hari kullum, ku kai hari. Ko shekaran jiya sun yi taro nan da Abuja. Shekaran jiya da nike gaya ma, ban da jiya, shekaran jiya sun yi taro Abuja na a ci gaba da kai wa hari.
Na'am.
Mun ji daɗin harin da kun ka kai ikin nan wannan na shekaran jiya wannan da mun ka rasa sojawa. Sun ka ce sun ji daɗin wannan. Su oh, a ci gaba da yi kullum, rana duka a kai hari, rana duka a kai hari.
A ƙara, a ƙara.
To ba su Allah ba.
Insha Allah.
Allah bai ce ba mu runguje ba mu rungujewa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Shi a kiran da muka yi ma 'yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah. 'Yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne.
Ƙwarai.
Kas su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minaƙisa, kas su yarda.
Insha Allah.
Mu tsakankaninmu da su alkawali ne da mun yi gaban Allah, mun ce Allah radda duk yadda za mu cin amana su, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu mu ba ta cuta ba ce.
Ƙwarai.
Wanda ya raida Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma da shi da hankalin shi Allah ya shiryar da shi.
Allah ya san. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Akwai kira da kuka yi bisa zuwa ga 'yan jarida da sauran masu kula da kafofin yaɗa labarai.
Wannan kira na yi shi ga turanci tunda dibi nika yan jarida duka dai suna jin turanci. Amma tunda akwai na harshe shi ma sai a yi kira gare su. Abu ne shi ma leƙon sirri ne. Mun san akwai wata ƙungiya da aka ce ma Agence Française du Développement des Médias, Canal France International. To suna da wata kuma ƙungiya 'yar ƙarama da suka ce ma Crossover. Cikinta muna gani har 'yan ƙasarmu Nijar waɗanda suke yi ma goron gayyata a ta ƙasar waje a dibai an duna an tahi. Sun duna ne kuma ban suna waje.
Ban su wuri.
Duk inda sun ka tai ana gane da su. 'Yan jarida ne su je a ba su horo. Mutanen nan sun san abin nan da suke gayi na cuta ma ƙasa ne. Amma in sun komo sai su yi shiru. Kai wuce shiru, abin da suke yi rahoto suke ɗauka abin da duk ba gaskiya ba, abin da duk na ɓata sunan ƙasa ne suna aika musu. Mun san da haka ne. Amma kamar wadda ni gayi ne Mahatma Gandhi, shi Allah ya san da kowa.
Na'am. Na'am.
Kuma sakamako wanda ba mu yi ba mun san da Allah ya yi ma mutum shi ne.
Ƙwarai.
To kai kana da sakamakon da ya yi sakamakon Allah?
Babu.
Kenan su 'yan jarida masu wannan aikin da suke tsammanin suna samun abin duniya ana ba su haka ne kuɗi masu yawa, tunda kuɗin da aka ba su sun yi kusan miliyon 100. Kamar su kafa ƙungiya wannan Crossover ya kai kusan miliyon 100. To kuɗi ne ka amsa. To da ƙasar ka ta kubce ma yaya?
Ka yi hasara wa.
Kai dai dan ka gummuci kullum kana cikin aikin bauta, aikin ƙasƙanci, ka amshi kuɗi ka san da kuma ƙasar ka ce za ka cuta ma, kuma ka yarda ka cuta ma ƙasar. Wannan shi na ga yiwuwa, ana ga yin shi, kuma mun san 'yan ƙasa masu yin shi.
Subhanallah. Allah ya shirye su.
Shi a wannan zancen da na yi ga turanci, shi a wannan zancen da na yi bisa kai ga 'yan jarida.
Na'am. Su ji su daina.
Amma ban ce 'yan jarida duka ba.
Duka. Wasunsu ne.
Amma in an yi zagi kasuwa,
Ƙwarai kuwa. Akwai zagi kasuwa ya san da wanda yake.
to shi ne. To akwai mahazanta da ban yi zancen su ba.
Na'am.
Oh, akwai mahazanta, ka san muna da alhazai da ƙasa mai tsarki. Kenan muna fatan wadda Allah ya kai su lahiya, Ya maido su lahiya cikin iyalansu.
Amin ya rabbi.
Waɗanda ya amshi aron ransu, Allah ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Aljanna firdausu ta zan makomarsu.
Amin ya rabbi.
Muna yi ma 'yan ƙasa, tunda in Allah ya ba da rai da lahiya, jama'a mai zuwa wagga ita a sallah ko?
Haka ne.
Sallar layya.
Sallar layya ba.
Kenan muna yi musu barka da sallah.
Na'am.
Allah da ya sa mun kai kwana 30 ko 31 babu na azumi, mun kai sallah azumi, mun ka yi kwana 70. Babbar sallah za ta zowa. Allah ya sa mu yi ta babbar sallah cikin lahiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin ya rabbi. Amin, amin.
Mutane su san da akwai waɗanda nuhinsu sallah wannan mu yi ta cikin tashin hankali.
Subhanallah.
To abin da Allah bai ce ba, wani bai iya sa ya zama mata. Kenan mutane su yi la'akari, in ana zuwa wanda ba a yarda da shi ba, a gaya ma iko. In ana zuwa idi, wanda ba a yarda da shi ba, a gaya ma iko.
Na'am.
'Yan ƙasa duk inda suke, birni da ƙauye, inda akwai iko ko akwai masarauta, in sun ga wanda ba su yarda da shi ba, su gayi. Ba a cewa mu ko mun gayi ba, in kun gayi ba ku san ba maharin da, kamar wadda ni gayi ne ɗazu, ba ku san ba maharin da yalla gudunmawar da kuke dibi agaji bai zo ba da kingimu. Kullum ba a gajiya.
Haka ne.
Mutane su sa cikin kansu ƙasarsu ne suke yi ma. Kenan Allah ya sa mu yi sallah lahiya, mu ƙare lahiya.
Amin. Amin ya rabbi.
Kowa ya je ya yi idi ya komo gidan shi lahiya cikin kwanciyar hankali.
Amin, amin.
Masu biɗa muna tashin hankali, Allah ya isan muna da su.
Amin ya rabbi.
Allah ya isan muna da su, tunda abu ne yau shekara 10 sha wani abu, ba a ce Allah ya shirye su. Inda masu shiryuwa ne shekara 10 sha wani abu, Da sun shiryu.
Da sun shiryu.
Allah ya isan muna da su.
Amin ya rabbi.
Mutum ne ko ƙasa ce, mu ba mu da shi cikin zuciyarmu na cuta mishi.
Na'am.
Amma ƙasa ce ko mutum ne mai biɗa ya cuta muna, Allah ya isan muna da shi.
Amin, amin ya
Shine a fatata ta ƙarshe. Allah ya sa ƙasarmu kullum ta zamanto cikin arziki da wadata, cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amin. To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, iyakacin abin da muka tsara kenan na wannan tattaunawa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban Janar Abdurrahman Tchiani a nan fadarsa dangance da sha'anin tsaro. Kamar yadda kuka ji yadda tattaunawar ta kasance, bayanan da ya yi da kiraye-kiraye domin 'yan ƙasa su ƙara zaginewa, su ci gaba da haƙuri da juriya a cikin wannan tahiya har mu cimma gaci. Kada a kasa, kada a gaza, saboda nasara tana nan tahe, nasara tana tare da mu, duk da cewa makiya akwai su a ko'ina. Bayanin da shugaban ƙasa yi tamkar wa'azi ne, jan hankali, irin yadda kamar yadda kuka sani a kowane lokaci malamai suke nuna mana cewa ku yi hattara da shaidan, ku yi hattara da shaidan, babban makiyinku ne, ku riƙe shi makiyi, kuma ba za su gaza ba har kiyama ta tashi. To haka ma irin wannan kira, ba za mu gaza ba sai lokacin da muka ci nasara, saboda kowa ya san Faransa shaidan ce. Faransa ita ce umul abin duk wannan makirce-makirce da wannan zagon ƙasa da ake mana, duk da cewa akwai waɗansu 'yan ƙasa waɗanda har yanzu ba su yarda da wannan maganar ba, ko kuma suna ganin cewa ai ba a iya cewa Faransa ita ce komai. Amma gaskiyar lamari, kamar yadda kuka ji, Faransa tana da hannu a cikin dukkanin tashin hankalin da yake wakana a cikin ƙasashenmu da ma wasu ƙasashe na duniya baki ɗaya. Da fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Da fatan kuma 'yan Nijar za mu tsayawa tsayin daka mu kare ƙasarmu, mu tabbatar mata da cikakken inci. Da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu, za mu sake saduwa da ku a wata tattaunawa ta daban. Assalamu alaikum.